Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku ta cikin shirin mashahuran labarai. Shirin mashahuran labarai na wannan mako zai yi duba ne akan sallamar da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi wa kwamishinoni daga kan muƙamansu. Sai kuma sabon gwamnan babban bankin ƙasa wato CBN Olayemi Cardoso da aka naɗa, wanda shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ba shi muƙamin gwamnan babban bankin ƙasa wato CBN. Don haka akan wannan labarai za mu tattauna, ku biyo mu domin jin cikakkun labaran. To gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya sallami kwamishinan filaye na gwamnatin jihar Adamu Aliyu Kibiya daga aiki bayan zarginsa da furta kalaman tunzura al'umma. Bugu da ƙari, sallamar ta shafi mai baiwa gwamna shawara kan harkokin wasanni da matasa wato Yusuf Imam, wanda aka fi sani da Ogan Ɓoye, wanda shi ma ake zarginsa da furta kalaman da ba su dace ba a madadin gwamnatin. A ƙarshen makon nan ne dai bidiyon jami'an gwamnatin na Kano suka rinƙa yawo a shafukan sada zumunta inda suke furta kalamai game da shari'ar da ake yi kan zaɓen gwamnan jihar da ya gabata. A cikin wata sanarwa da kwamishinan yaɗa labarai na jihar Baba Halilu Ɗantiye da kuma na shari'a Haruna Isa Dederi suka karanta a daren ranar Alhamis, sun ce jami'an gwamnatin sun yi magana ba tare da izinin gwamnati ba, sun kuma yi kalamai na tunzura al'umma, sannan kuma sun ci zarafin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. Gwamnatin ta nesanta kanta daga kalaman tare da cewa sun yi wannan lafazi ne ba da yawunta ba. A cikin kwanakin nan ne dai yanayin siyasar a jihar Kano ya ƙara zafafa gabanin sanar da hukuncin kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓen gwamnan na jihar. Tsohon mataimakin gwamnan jihar kuma ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC wato Nasir Yusuf Gawuna ne ya shigar da ƙorafi inda yake ƙalubalantar nasarar da Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP ya samu a zaɓen gwamnan jihar na 2023 na shekarar 2023 da ya gabata. A yanzu haka dai kotun ta kammala sauraron bayanai daga ɓangarorin biyu, inda ake dakon ranar da alƙalai za su sanar da hukunci. Akan haka ne shugabanni da magoya bayan jam'iyyun biyu wato NNPP da APC suka riƙa gudanar da addu'o'i da azumi domin neman nasara a shari'ar. Lamarin ya haifar da zaman ɗarɗar a faɗin jihar, wadda ita ce mafi yawan al'umma kuma ta biyu a yawan masu kaɗa ƙuri'a a Najeriya. A baya dai ɗaya daga cikin alƙalan kotun ta yi zargin cewa akwai wasu da ke yunƙurin baiwa alƙalai da lauyoyin kotun sauraron koken ƙorafin zaɓen gwamna cin hanci domin samun nasara a shari'ar. To wannan kenan. A nan kuma za ku ji cewa shugaban ƙasa wato Bola Tinubu ya baiwa Olayemi Cardoso muƙamin gwamnan babban bankin ƙasa wato CBN. Shin ko wane ne sabon gwamnan bankin kuma daga wane yanki ya fito? Duka za ku ji idan kuka biyo mu ta cikin shirin namu. To Mr. Olayemi Cardoso ya shafe fiye da shekara 30 a harkokin kuɗi da tattalin arziki. To, a ranar Juma'a ne shugaban Najeriya wato Bola Tinubu ya amince da naɗin Dr. Olayemi Michael Cardoso a matsayin sabon gwamnan babban bankin Najeriya wato CBN. Hakan na nufin zai maye gurbin Godwin Emefiele, wanda aka dakatar kuma yake fuskantar tuhumar almundahanar kuɗi kusan Naira biliyan 7 a gaban kotu. A watan Yuni ne Bola Tinubu ya dakatar da Emefiele, sannan 'yan sandan farin kaya na DSS suka kai shi gaban kotu a watan Yuli bisa tuhumarsa da mallakar bindiga ba bisa ƙa'ida ba. Naɗin Mr. Cardoso na zuwa ne wata 3 bayan naɗa Folasade Shonubi a matsayin gwamnan CBN na riƙo. Sanarwar ta kuma bayyana sunayen wasu mutum huɗu da shugaban ya amince da su domin naɗawa a matsayin mataimakan gwamnan CBN ɗin. Ko wane ne Olayemi Cardoso, tsohon kwamishinan kasafi na Tinubu? Mr. Olayemi Cardoso ya shafe fiye da shekaru 30 yana jagoranci a fannin harkokin kuɗi da tattalin arziki a ciki da wajen Najeriya. Haifaffen jihar Legas ne da ke kudancin ƙasar, kuma ya riƙe muƙamin gwamnati a matsayin kwamishinan kasafi da tsare-tsare na farko a jihar, lokacin da Bola Tinubu ke gwamna daga shekarar 1999 zuwa shekarar 2005. Ya yi karatun firamare da sakandare a yankin Ikoyi na jihar Legas kafin ya samu shaidar digiri a fannin shugabanci daga Jami'ar Aston da ke Birtaniya a shekarar 1980. Mr. Cardoso ya fara aiki a sashen bankuna tare da bankin Citibank, inda har ya zama mataimakin shugaba. Ya kafa bankin Citizen International Bank kuma ya shugabance shi tsawon shekaru 8. Bayan haka ya zama mamba a majalisar ƙoli ta kamfanoni masu zaman kansu da dama, kamar kamfanin hada-hadar man fetur na Oyeron da kuma Texaco a wajen Najeriya. A wajen Najeriya kuma ya yi aiki da Bankin Duniya da Ford Foundation da Majalisar Ɗinkin Duniya MDD da Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO. Ya yi aiki a matsayin mamba na Majalisar Bayar da Shawara kan Harkokin Kasafi da Tattalin Arziki a ofishin Mataimakin Shugaban Najeriya daga shekarar 2015 zuwa 2019. Ya samu lambobin yabo da yawa a rayuwarsa, ciki har da digirin digirgir kan jagoranci a kasuwanci daga Jami'ar Aston da ke Birtaniya. Ya samu shaidar digirinsa na biyu a kan harkokin mulki daga Jami'ar Harvard Kennedy. Wannan kenan batu a kan sabon gwamnan bankin ƙasar Najeriya wato CBN. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun ƙarin wasu labaran. Mun bar ku lafiya.